Gaba a cikin shirinmu na Asma'ul Husna, wanda muka zaɓi shahararriyar addu'an nan mai girman sha'ani, wato addu'an nan na Jaushanul Kabir. A yau da idan Allah Subhanahu wa ta'ala za mu tashi ne a fasali na 7 daga cikin wato jerin wannan addu'a ɗin, wanda take ta keɓanta da addu'an da ake yi idan kana neman wani matsayi. Yanzu sai ku biyo mu cikin shirin. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala khair halqihi sayyidina wa nabiyyina wa habibu qulubana Abul Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin. Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka fara kawo muku wannan shirin na Asma'ul Husna, wanda muke bayani akan shahararriyar addu'an nan ta Jaushan Kabir, wanda muke ɗaukan fasali bayan fasali muna bayani akan addu'o'i da ke ciki da wasu daga cikin hususiyya na kowane fasali, wanda za ka iya ɗaukan daidai wannan addu'an da muke kawowa akan buƙata ta musamman. Ma'ana kowace addu'a akwai buƙatan da za a iya cewa ta keɓanta da shi, duk da cewa za a iya amfani da ita akan sauran buƙatun. To a yau za mu tashi ne a addu'a ta 7. Ga dai addu'ar kamar haka. Ya gafiral khataya, ya kashifal balaya, ya muntaha rajaya, ya mujzilal ataya, ya wahibal hadaya, ya raziqal baraya, ya qadiyal manaya, ya sami ashakaya, ya ba'ithal baraya, ya mutliqal usara. Wannan ita ce addu'ar. Na san mai sauraro zai so ya san menene ma'anan wa'innan sunayen Allah da yake karantawa a cikin wannan wato addu'a. To, na farko kana cewa ne ya gafiral khataya, ya mai gafaran kurakurai, wato dukkan zunubai da laifuka Allah Subhanahu wa ta'ala shi yake gafarta ma bayansa. Shi ne wanda idan bawa ya kuskure ya koma gare shi ya tuba, Allah zai yafe masa. Kuma sau da yawa za mu ga a cikin addu'o'i ma'athurai suna yawan kawo wato maganan gafara idan kana addu'a. Akwai zunubai da laifuka da suke hana karɓan addu'a. Sannan zunubai da kurakurai in suka ma bawa yawa sukan sa ƙofofi ya toshe, sukan sa ka riƙa samun jinkirin biyan buƙata. Don haka daga cikin hanyoyi da za ka samu buɗi na arziki, ka samu sa'ada, ka samu ci gaba, akwai yawan neman gafara. Wannan za mu iya gani ayoyin Alƙur'ani daban da dama sun zo da wannan bayani. Kamar wannan aya ta cikin suratul Nuh alaihi salatu wassalam, aya ta 10, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ka gaya masu ku nemi gafaran Ubangijinku, lalle shi mai gafara ne. So daga cikin sunayen Allah akwai Gaffar, mai yawan gafara. To kuma wanda a ci gaban ayan yake cewa idan kuka ne in Allah ya yafe muku din, yursila sama'a alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. To kun ga kenan wa'annan ayoyi da muka kawo duk cikansu suna nuni da yadda idan kana neman gafara yake kawo sa'ada, yake kawo arziki, yake kawo buɗi, yake kawo ka kai matsayin da yake babba. Saboda haka shi yasa kake cewa ya gafiral hataya, ya mai gafaran kurakurai.
Ya kashifal balaya, ya mai yaye bala'i, duk wani bala'o'i, jam'i na abin nan, dukkan wani bala'i Allah ne zai iya yaye ma bawansa. Ya sami'ash shakaya, ya wanda yake jin koke-koken bayinsa, wato duk wani koke da bawa zai yi, to Allah ta'ala yana jin wa'innan kukan. A'a, kafin nan, ya muntaha rajaya, ya matuƙa wajen ƙauna, wanda shi ne matuƙa wanda za a ƙaunata, wanda za a so, wanda za a buƙaci abu a wurinsa. Ya mujzil ataya, ya mai ba da, mai yawan kyauta, mai yawan kyauta. Ya wahibal hadaya, ya wanda yake kyautan shiriya, wato shi yake shiryar da bayinsa. Ya raziqal baraya, ya mai azurta bayi, wato mai azurta dukkan halittansa. Baraya kaman al-makhluqin, dukkan halitta Allah ta'ala shi yake wato azurta su, da dabbobi da mutane da aljani. Babu ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, babu wani dabba, wani abu mai rai a doron ƙasa face Allah ke azurta wannan abu. Ya qadiyal manaya, ya wanda yake cika guri, gurace-gurace, shi yake cika ma bayi gurace-guracensu, ya biya musu buƙatunsu. Ya sami'ash shakaya, ya wanda ake kai kuka gare shi, yana jin koke-koken bayinsa. Ya ba'isal baraya, ya wanda ya tada halittu. Gobe kiyama shi zai tara dukkan halittu domin su karɓi sakamako na ayyukan da suka yi a nan duniya. Idan sun yi aikin kirki, a masu kyakkyawan sakamako da aljanna, a masu matsayi babba a gobe kiyama. In kuma sun aikata aikin da ya cancanta azaba, a ba su sakamako na laifin da suka aikata. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya mutlaqal usara, ya mai ‘yanta fursunoni, shi yake sake fursunoni, shi yake ‘yanta bayinsa, shi yake ‘yanta ribatattun yaƙi. Wa'innan shi ne a taƙaice abin da kake cewa a cikin wannan addu'a ɗin. To kamar yadda muka yi bayani,
ita wannan addu'a tana da hususiyya da ta keɓanta da shi. Kamar yadda na faɗa, ana karanta ita du'a'ul Jaishul Kabir, wato cikakkiyanta. To kuma wannan fasalin da muka karanta yanzu, fasali na 7, ana karanta ta likasbil mansab, wato mansab, in kana neman wani matsayi ko kana neman ka kai ga wani matsayi, to ana karanta ita wannan addu'an, ta keɓanta da wannan. Ba wai kawai in an ce ta keɓanta da kaza ba ana nufin daga shi babu, ba za ka samu biyan wasu buƙata ba ne, a'a. Amma dai daga cikin abin da su malamai da suka yi sharhi akan wannan addu'a ta Jaishul Kabir suka kawo bayanin abin da kowane fasali ya keɓanta da shi, to ana karanta in kana neman matsayi. Kuma a nan za mu sa aya, sai ku biyo mu a shiri na gaba. A nan muke cewa kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana like idan wa'innan shirye-shiryen suna burge ku, sannan ku yi sharing wannan bidiyo group group saboda wasu su gani su amfana. Wassalamu alaikum.